Na zo ne akan cewa kai min wani alfarma guda ɗaya. Ina son ka ƙyale ni, ka daina bibiya ta. Ya sa duk wanda ya zo guri na yana son iya aure ni, sai ka dinga zuwa kana bata abin. Ha'a, yanzu gashi nan bani da wanda zai zo ya ce yana so na zai aure ni. Bani ban samu mijin aure ba. Haka zan ci gaba da rayuwa? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ai zalunci ne.
Allah ya baki haƙuri. Kuma wannan abu da nake yi, in Allah yadda daga yanzu na daina. In fact, ni yanzu ma na daina son wanda baya sona. Soyayya ta za ta kasance ne a inda ni ma nake da daraja da mutunci. Saboda haka na haƙura, na daina baki. Minti ɗaya da Allah.
Na barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana zan ce miki, zama na aure ya fi daraja, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Sannu Zara sarauniya, kar da ki damu don ba mi ya aure ba. In komai ya farko na da ƙarshe, Zara ni ba mijinki ne ni ba. In kwada mijinki ne ni Zara da kwa ba za ki je can ki zama ba. In na ce ba ki nuna ƙauna guna ba Zara, ban miki kara ba. Na barki lafiya, ki je ki zauna ke da mijinki, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Na sani akwai ladabi biyayya gare ki in ban yi karya ba. Yanzu ne zaki wa mijinki Zara'u, na san ba kya yi barna ba. Rike sirrin mijinki Zara'u, na san ba ta kase masa yanga ba. Ke uwar gida ce, ke amarya ce Zara, ba za a yi miki kari ba. Rike aure sunnar ma'aiki, na sani zaki iya, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Da a baya kafin ki aure in bai mi waya ba ba zan ji daɗi ba. In komai bai mini daɗi in har hoto na ki ban yi kalla ba. Ranar da duk ban ji sautin muryar ki samsam ba zan yi bacci ba. Muryar ki Zara in na ji ko ina ba za ta bace min ba. Nai zaton zan zamo mijinki, kaddara ta hana ni, Zara.
Ya barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Fatan alkhairi gare ki har abada, ai ba za na daina ba. In komai ki bar shiga Allah, haka ya so mu ba za mu canja ba. Ita dai ruwan hawaye na ta zuba kasa bai tsayawa ba. Karki manta da ni da ke, alkawarin nan ba za ya kwance ba. In dai dare da lafiya, 'ya'yanmu za su taho su dora.
Ya barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Na barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana zan ce miki, zama na aure ya fi daraja, Zara.
A'a, yar halal. Yanzu nake cewa zan je gidanku.
Dan Allah.
Ayin gaya miki na je ne gurin Salif. Na je na same shi a office. Na je in gaya mishi akan cewa ni gaskiya ya takura wa rayuwata. Kin san me yake ce mu? Wai ai shi yanzu ma ya samu wacce yake so.
Kai.
Aure ma zai yi.
Kai, wace ce wannan Allah ya ɗora mata?
Ke, kin san wani abu? Ni abin da yake ban mamaki shine ya aka ya samu har ya dawo hayyacinsa.
Tashi ana, ce miki aka yi haka yake zaune? Ai ba haka yake zaune ba. To gashi ne yanzu baki mamaki ba? Da yana zaune da haka zaki ga yayi? Ai ya shirye shi ma yake. To baki mamakin hakan ba?
To Allah ne ya kyauta, zo mu shiga daga ciki.
Ikon Allah. Ni har jikina ya sanyi wallahi.
Zara. Wai dan Allah dan Annabi, me kuke so kuma da ni ne da ke da baba taki? Ana so a mai da tsohon banza ne? Ko kuwa? Ya za a ce kina gida duk wani wanda ya zo ya ce yana son ki sai ki ce ba ki son, sai kore shi. Akan wani dalili? Ko kuwa za ki ce duk waɗanda suke zuwa gurin ki babu wanda kike ganin ya dace ki aura? To shi wanda shi da ya ce ya sake ki, shi bai zo ya ce ina son ki koma ba, bai turo kowa ba. Sannan kuma duk wanda ya zo ya ce yana son ki sai ya nemi illata ya ce zai yanke shi. Akan wani dalili? Eh, ke ba ki auri wani ba, ke kuma kina zaune a gida. Eh, ita kuma ga uwanki a zaune tana zama aure, ke ki zauna? To ba zan amince da wannan ba. Ya kamata a cikin masan ki ki samu wani da ke ga ya dace ki aure shi, ki aure shi. Amma zaman ki a gida ba zai yiwu ba. Kin ji abin da gaya miki ko? Abin da yasa ban ma zo ka zo gidana ba. Bari in zo gidanka. Ba zan kira ka ka je gidana ba. Wanda ni in zo in same ka shine dangane da matsalar da ake ciki akan Zara. Kaga dai na farko ita ba ta sakakka ba, ita kuma ba mai aure ba. Dalilin da na faɗa ka, idan misali an ce sakakka ce ita saboda abin da ya faru, to me dalilin da yaron nan Salim zai kasance idan wani ya zo gurinta, in dai har ya ji labari ko ya gani, sai ya kai ma farmaki? Izo da abokinsa, in ban da abokinsa ya shiga tsakaninmu da shi har cewa ewa wai zai barar da ni, ya kawo mun kutubo ba, abokin ya riƙe hannunsa. Na ce bashi bashi bashi, wo na samu na fada gida. A ga ina rigima da sarki na abun kunya ne. Sannan ita kuma dubi wannan daɗewar da ta yi a gida. Ita kuma duk wanda izo da ta fita sai dai ta zo na ɓace, sai ta zo na ita bata amince ba, ko ta nemi ma cin mutuncin mutum. To akan me? Na rasa kanta, na rasa gindinta. To shine na ce to tunda haka ne, ga halin da take ciki, shi kuma ga halin da yake ciki, ita kuma uwarta tana ɗaure mata gindi. Shi yasa na ce bari ni in zo in same ka ni da kai domin in ji ya ka gani me ya dace a kullum wa al'amarin, domin ina ganin kai za ka iya zuwa ka sarrafa ta, saboda ni mai ba ta iya gaya mun komai ba, amma kai in kun zauna da ita za ta iya ma bayanin komai.
A yaya, duk wannan matsaloli ne wanda ba za su gagara ba, kuma yana da gaskiya don mutum da iyalinsa ko da ya rabu da ita, kuma yanzu abin da ta yi masa watakila ya huce a zuciyarsa.
Shi sa kaga ina kishinta, ita ma kuma tana da gaskiya, kowa da gaskiyarsa a ciki. Amma dai babban matsalar shine da aka ce har ta kai ga abin ya so ya ɓaci, to shine ba a so. Amma duk da ni dai tana jin magana ta, zan sami ta ji me za mu yi da ita. Duk abin da ya faru za ta gaya min, na sani. Idan na ji abin da ya kamata mai magana mai shawarta a kai, sai in zo in same ka, ka ji ya ake ciki. Sai mu ga ta inda za mu bullo al'amarin Allah da ba komai. Kuma a ƙara kuma a haɗa da
To ai ba kawai saboda na san tun daga ka Kai za ka iya zama da ita.
ba matsala.
Ka ji ma meye ma matsalar.
Bismillah. Ai tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
To, ƙyale ta ba kafin shiga cikin gurin ki na zo. Wai ke wace irin yarinya iya ce? Me ke so ki mai da mutane ne? Wai me yake damun ki ne? Shin kina da wata matsala da kike kin gaya mana? Da ba isa ki gaya mana ba kuma? Ni tsakanin ki da Salim, shi bai zo ya ce wani abu. Sannan su kuma wasu sun zo gurin ki ke kuma kin ki ba su dama su fito. Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kawai ra'ayin kanki ne ki zauna a gidan? To in ba haka ba to ya kike so a miki? Mun fa muka haife ki. In ba ki gaya mana matsalolin ki ba to suwa za ki gaya wa? Yi? To bari in gaya miki. Kin san ni ba wasa nake da ke ba. Kuma ni magana ta kamar yankan wuƙa take, ba na magana da daga yau, yau Laraba ko? To na baki sati ɗaya kacal. Kafin rana ya ce duk wani shirye-shiryen ki na barin gidan nan ki yi shi. In ba haka ba, mu za mu ɗauke ki mu mai da ke gidan ko kuma aura miki wanda mu muka ga ya dace da ki. Kin ji na gaya miki ko? Yauwa, dan ki sani tana ciki ko? Tana ciki.
Yanzu ina kika ina me yasa wayar ta baya shiga ne? Me yake faruwa ne? Ta zama dole ita sani man gaya mata wannan matsalar. Oh. Ina cikin matsala. Wallahi ba na samun nutsuwa. Abubuwa da dama suna ta faruwa da ni. Tun da aure na ya mutu da Salim, shikenan na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata. Yanzu gashi na iyayena sun takura mu, sun ce sai na fito da mijin aure. Kuma gashi Salim bai yadda ya ga wani ya zo gurina ba, duk wanda ya zo gurina sai ya razana shi da wuƙa. Aisha ƙawata ita ta san komai akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Na neme ta a waya.
To, tunda kin ce kin kira namba Aisha baki same ta ba, me zai hana ki je gidansu mana?
Na ji har gidansu, na ji na tarar sun tashi ba sa gidan. Wayarta baya shiga, na rasa yadda zan yi. Shin na zo gurin ki dan Allah ki taimaka min. Ko akwai wani hanya da za ki iya samo min domin na warware wannan matsalar tawa?
Kin ga wannan abubuwan tunda kin sako har da iyaye a cikin abubuwan nan, kin ga dai dole daman ba zai yiwu ba. Kawai ni dai ina ganin best solution abin da ya kamata ki kawai ki ci gaba da addu'a, ki ta addu'a har Allah ya kawo miki mafita. To amma dan me Salim zai ringa zuwa yana katse miki mutane idan sun zo gurin ki bayan na ga kun riga kun rabu da shi? Ko da akwai wani abu a tsakanin ku da shi kuma?
Ba ki gane ba. Amma Aisha ta san komai, shi yasa hankali na yake tashi. Nake neman ta ido a rufe amma na kasa ganin ta. Yanzu ban san ya zan yi da rayuwata ba.
To, haƙurin nan dai shine da kuma addu'o'i. Kawai ki ci gaba da yin su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Ana nan ana ta gyara.
Ki zauna mana.
Sai na zauna ba ni ba bakuwa ba ce.
To tsaya. Ya magana, ina fatan dai kuma ya warware.
Gaya miki abun mamaki dai. Salim da ya aure.
Ya yi aure?
Wallahi, na ji labarin an ce ya aure.
Ya aka yi haka?
Wallahi, ke kin san wani abun takaici yanzu? Kin san babu wanda nake so in koma gidan shi irin Salim yanzu?
Kaman ya yanzu kuma gidansa ke so ki koma?
Gaya miki, hankali na gaba ki ya koma kan Salim. Shi kawai nake tunani, gidansa kawai nake tunanin na koma. Ni kaina abin yana ban mamaki. Ai baki san matsalar ba, yanzu matsalar guda ɗaya ce. Yadda za a yi jin samu Salim in ce masa ina so na koma shine matsala ta yanzu.
To kina ganin idan kin je wurin shi ba zai accept ɗinki ba ne ki koma gidansa?
Ne masa fa rashin kyautatawa, Habiba. Kin ga abubuwan da ne wa Salim na rashin kyautatawa?
Ƙawata kenan, sai ka ce ba mace ba. In kina son ki koma gidan mijinki, ai akwai abubuwan da ya kamata ki mishi kuma zai baki ki koma.
To, zan dan gwada dai.
To dan ni dai zauna in ka miki ruwa. Ko zama baki ba dai kin zo kina gaya min maganganu.
Ai ni in gaya miki, kwata kwata yanzu ba na samun nutsuwa, ni dai kawai dai buri na in ga na koma gidan Salim. In gani.
Za ki koma in dai gidan Salim ne, me kike daga hankalinki da Allah, ni dai ki zauna.
Girman mu, san darajar mu shine zai mata haka, kuma ku duk abin da yaro izo ya gaya muku sai ku yarda da shi, ba za ki bincike ba. Kuma alzanni zambin walau kana haƙun, zato zunubi ne ko da ya zama to gaskiya ne. Ya za ki yarda da wannan abin al'amari? Saboda haka ya za ki yarda da wannan?
Wayo Allah na umma, na shiga uku.
Kaman yaya?
Wayo amma na shiga uku, na cuci kaina. Na cuci kaina a rayuwata, na shiga uku.
Wai me ya faru?
Umma, zan koma gidan Salim umma, ba zan iya rayuwa ba umma.
Kaman yaya?
Umma, na cuci kaina umma. Umma, zan koma gidan Salim.
Sai da kanki.
Umma, zan koma gidan Salim.
To tsaya ke!
Kin ji abin da ke gaya miki ko?
Kar ki fita!
Kin ji abin da ke gaya miki ko?
Malam, ta tafi fa. Kar ta je ta wani abu a cikin gidan malam, bari in ɗauko ni dai zan fito.
Ai ba ke kaɗai ba, sai mutum.
Me ya kawo ki gidana? Me ke nema? Aisha! Aisha! Aisha!
Aisha?
Zara! Zara! Zara!
Lafiya?
Faɗuwa ta yi.
Salim ya aure ta.
To, godiya muke.
To kin gama sai an gama. Wai shi ba bukatan abin sadaka ma sai an gama.
Sai dai na cika kwanta. Me amfani na kenan a cikin gidan?
Zara, ki haƙuri ki rungumi kaddara. Mutum ki yana son ki, yana tattalin ki, yana baki duk wani kulawa ta musamman. To me kike nema wanda kika rasa?
Wallahi shi kadara ta shafa, ni kadara ba ta shafe ni ba. Wallahi siya sake ni ko da arziki ko da tsiya. Siya sake ni.
To Allah ya kyauta. Allah ya ba da sa'a.
Salim, na san na maka kuskure. Na yi kuskure da yawa a rayuwata. Ka yafe min ko na samun rabauta a rayuwata.
Na yafe miki Zara. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Aisha, kin cuce ni. Ashe wannan shine manufarki? Shi yasa kika ɗora ni akan hanyar da bata bullewa. Kin bani mamaki, ban taɓa tsammanin haka wannan nufin ki yake ba.
Ba ta ci amana ki ba. Ta yi daidai. Mu kika cuta, kika ɓata mana zuriya. Kika ɓata mun suna. Salim, ka yi haƙuri. Da na san abin da ya faru kenan, da ban zo gurin nan ba.
Kin ga dakata, Aisha bata ci amanar ki ba. Me ta yi miki? Duk abin da ya faru aike kika jawo. Ni da ke ba wai saƙo ba ko in ji a wani waje. Kin gaya min ba kya so na, ba kya so na, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ah, to in ma banda abinki me zaki da juya? Aisha da kike gani ita ta damun da farin ciki na. Ita ta tare ta mai da ni mutum. Ya haƙuri ina miki wa maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lafiya ya na ganka haka, me ke damunka?
Zauna. Kina ji? Mafarki ne. Wai kin rabu da ni. Kin guje ni saboda bana haihuwa. Kin kwashe kayanki kin bar gidana. Zara, akwai matsala.
Matsala? Don Allah ka daina kira mana matsala, Salim. Dududu auren mu yanzu wata nawa? Watan mu fa 4. Amma ka fara kira mana matsala? Don Allah ka daina gaya mana haka.
Barki lafiya, Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana zan ce miki zama na aure ya fi daraja, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Sannu Zara sarauniya, kar da ki damu dan ba mi ya aure ba. In komai ya farko na da ƙarshe, Zara ni ba mijinki ne ni ba. In kwada mijinki ne ni, Zara guda fa ba za ki je can ki zama ba. In na ce baki nuna ƙauna guna ba, Zara, ban miki kara ba. Na barki lafiya, ki je ki zauna ke da mijinki, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Na sani akwai ladabi biyayya gare ki in ban yi karya ba. Yanzu ne zaki wa mijinki, Zara'u, na san ba kya yi barna ba. Rike sirrin mijinki, Zara'u, na san ba kya kase masa yanga ba. Ke uwar gida ce, ke amarya ce, Zara, ba za a yi miki kari ba. Rike aure sunnar ma'aiki, na sani zaki iya, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Da a baya kafin ki aure in bai mi waya ba, ba zan ji daɗi ba. In komai bai mini daɗi in har hoto na ki ban yi kalla ba. Ranar da duk ban ji sautin muryar ki samsam ba zan yi bacci ba. Muryar ki Zara in na ji ko ina ba za ta bace min ba. Nai zaton zan zamo mijinki, kaddara ta hana ni, Zara.
Ya barki lafiya. Zara'u, zauna gidan mijinki, sai wata rana yake miki. Zama na aure ya fi daraja, Zara.
Fatan alkhairi gare ki har abada, ai ba za na daina ba. In komai ki bar shiga Allah, haka ya so mu ba za mu canja ba. Ita dai ruwan hawaye na ta zuba kasa bai tsayawa ba. Karki manta da ni da ke, alkawarin nan ba za ya kwance ba. In dai dare da lafiya, 'ya'yanmu za su taho su dora.
Ya barki lafiya.